Ina matuƙar zaƙuwa da ɗoki a duk lokacin da aka fara shagulgula na sallar Maulidi da ake wa laƙabi da Sallar Gani. Sallar da masarautar Daura take tunƙaho da ita sakamakon ita ce bakandamiyar duk wani hawan sallah da masarautar take yi shiryawa shekara da shekaru. Zubi da tsari na hawan sallar shine ya fi jan hankalina, ba mamaki domin na fahimci cewa kowane hakimi yana ƙoƙarin ya gamsar da mai martaba cewa shi ma fa da jama'arsa a wannan lokaci na falala da annashuwa domin tunawa da ranar da aka haifi shugaban talikai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mai martaba sarki shine jigo kuma uba a wannan hawa. Ba abin mamaki ba ne idan aka ga cewa tawagarsa tana ɗauke da mayaƙan mahaya kamar 'yan jibga, 'yan lifida, barada da kuma sauran masu ruwa da tsaki wajen tsaro da kare lafiyarsa da ma masarautarsa baki ɗaya. A hawan sallar Gani ta bana an sami ƙarin hakimai da sauran masarautu na ƙasar Hausa waɗanda su ma suke nuna tasu bajintar wajen karrama wannan rana mai ɗimbin tarihi. Gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda da sauran masu kallo a wannan wuri sun nuna gamsuwa matuƙa yadda aka gudanar da bikin sallar Gani a wannan masarauta ta Daura da ta zama cibiyar ƙasar Hausa.
Wannan hawa da ake yi a lokacin da ake maulid na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Daura ta shahara ƙwarai a Najeriya wajen gudanar da wannan shiri.
Amma nan an ɗauki abin an martaba shi, haɗa sarki yana hitowa da komi da komi, to muna jin daɗin zuwa kallo insha Allah duk shekara.
Bikin hawan sallar Gani, wanda yake da siffofi daban-daban na bayyana al'adu da ƙwarewa ta fuskar zamantakewa da rayuwa, zai ci gaba da jan hankalin al'umma da ma yawo kodayaushe a cikin tunaninsu sakamakon abubuwan da ya ƙunsa na ta'ajibi, al'ajabi da kuma gwaninta da gogewa akan sarrafa dawakai ta hanyar ayyana yadda rundunar yaƙi suka riƙa kasancewa a shekara da shekaru. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Rabe, labaran NTA.